Jama'a masu sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na dandalin fasahar fina-finai. Shirin da kan tattauna al'amuran da suka jibanci fina-finai a tarayyar Najeriya. To a yau shirin namu zai karkata ne kan sha'anin da ya shafi ɗaba'i, musamman rubuce-rubuce ta fuskar da ya shafi tatsuniyoyi da kuma ƙoƙarin da ake yi na ganin cewa waɗannan tatsuniyoyi da muka gada iyaye da kakanni a ƙasashen Hausa sun koma a zanen bidiyo domin yara su daɗa amfani da su, su fahimce su kamar yadda ake amfani da tatsuniyoyi a nahiyar Turai. Idan dai ba a manta ba, a cikin shirye-shiryenmu na dandalin fasahar fina-finai mun taɓa tattaunawa da Dr. Bukar Usman OON, mawallafin littattafan Taskar Tatsuniyoyi, wanda ake ci gaba da yabawa dangane da namijin ƙoƙarin da ya yi wajen rubuta waɗannan tatsuniyoyi da aka tattara a littafi ɗaya mai shafi sama da 700. Wannan jan aiki da ya yi ya jawo masa karramawa daga manyan hukumomi da jami'o'i na duniya da kuma na tarayyar Najeriya. A ranar 19 ga watan 11 da ya gabata ne, Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya ta karrama Dr. Bukar Usman a matsayin dokta na wannan jami'ar bisa ƙoƙarin da ya yi wajen bunƙasa ilimi da kuma ƙara faɗakarwa da kuma ilmantar da yara ta waɗannan rubuce-rubuce da yake yi. Da farko, ba tare da ɓata lokaci ba, mun nemi Dr. Bukar Usman da ya mana bayani dangane da yadda ya ji akan wannan girmamawa da Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zariyan ta yi masa.
Wayanda suka tuntuɓe ni da fari, na ce sun ce ai kai da Shatima Ali Monguno. Na ce Shatima Ali Monguno da ni? To ai sai ku bashi. Sai suka ce a'a, ba wai za mu zaɓi ɗaya daga cikin ku ba, za mu zaɓe ku ku biyu. Na ce to alhamdulillah. Me yasa na ce haka? Na ce Shatima Ali Monguno fa malamina ne tun a shekara 1958 da ya gama makaranta a nan Zaria, su ne suka fara Nigerian College of Arts, Science and Technology ko? Ya koma can Maiduguri ya zama mana malami, ya zama mana bursar, ya zama mana baturen ilimi kenan, education officer ko? Bayan can ya zo ya shiga siyasa, ya je ya zama minista a cikin gwamnati na fari na Tafawa Balewa ko? Daga can lokacin Gowon ya zama kwamishina na ministry na ma'adinai ko? Na yi aiki a ƙarƙashinsa. Na tuna na ce a cikin shi, shi da Dr. R.A.B. Dikko, wanda ya zama dokta na likita na fari a Arewa. Bayan can shi ne Ali Monguno ya zo. A lokacin aka kafa kamfanin mai wanda ake ce Nigeria National Oil Corporation. A yanzu yau ana ce Nigeria NNPC ko? Ya bar malanta na makaranta shine ya koma siyasa. Na ce na yi aiki a ƙarƙashinsa kuma na ga halinsa yadda ya koyar mana. Duk a lokacin halin a kai in sun je meeting ko na OPEC, amma in mun ba shi kuɗin tafiya, in ya je ƙasar waje, in ya dawo da abin da ya saura zai mai da gwamnati. Mun ce a'a, ranka ya daɗe, ai mun gafa mun ayin lissafi an baka wannan kuɗi. Ya ce a'a. To haka shi ma Dr. R.A.B. Dikko su ma halinsa. A halin yau ni ɗalibinsa ne, a ce kuma za a haɗa ni da shi a baya ne a karrama mu. Na ce to darajan ba nawa ba, abin da aka shafa mani darajansa shine nake ƙauna. Banda haka, kamar yadda aka ce wannan mutumin Saudi ko Arabia, Basaud Talal ko, ya ce shi ma an ce ya soma kafa makarantu a shekara 1957. A lokacin ina nake makaranta? To a ce yanzu za a haɗa ni da su a karrama ni. Ya ce to sun ce ba kuɗi ba suka duba, tunda ba kuɗi ba suka duba wani abu daban. Ya ce kuma Ubangiji ya yi amfani da su, su mutanen jami'a ɗin wanda suka zaɓa. Na dubi abin da suka yi, lallai sun tsaya ga gaskiya. In ba gaskiya ba, a zamanin na yanzu a ce mu biyu daga Borno a wajen ɓangaren siyasa ba sai a ce ah, ya za ku kwashi mutane guda biyu daga Borno ba? Wannan bai shiga tsakaninsu ba, su suka zaɓa. Kamar an ba ɗa da uba ne, a ba shi Shatima Ali Monguno, a ba ni daga ɓangare guda na Najeriya. A halin yau da ana ce siyasa a rarraba, a ce an ka zo wannan daga can a jefa wannan, a jefa wannan, amma wannan bai shiga ba. Sai na ce shi jami'an Ahmadu Bello su tsaya ga yadda suke yi.
Har nan gaba su kare darajar yadda suke ɗauka ba mutane karrama. Don Shatima Ali Monguno, ce muku 1958 malami na ne, kuma a yau kusan shekara 90 a ce za a haɗa ni da shi a ba mu lamba. Ka san ba ƙaramin abu ba ne sosai dai godiya, ba wani abu da zan ce.
To, domin jan abin da aka yi la'akari da shi wajen karrama Dr. Bukar Usman, ya sa na tattauna da Dr. Bashir Kurfi, malami a jami'ar ta Ahmadu Bello da ke Zaria, ga kuma yadda firanmu ta kasance.
Na ɗaya dai kaga wannan sai wanda ya yi ma ƙasa aiki ko duniya aiki ake ba. Sannan na biyu, ita ABU ba kamar sauran jami'o'i ba, ba ta ba kawai don kana mulki. Kuma a ita dokar jami'a ABU ba a baka in kana cikin mulki, ba a baka wai don kana da kuɗi ko kuma ka yi wata sarauta ko ka riƙe wani mukami, sai in mukamin na ya taimaki al'umma. To shi Dr. Bukar Usman da aka kawo abin nan nashi, aka ka tun da yake cikin aikin gwamnati, mutum ne da yake son ƙasar shi, kuma ya taimaka cikin gina jami'o'in nan suka zama abin da suka zama yau, particularly ita ABU. Kuma cikin yawancin ma'aikata har malaman jami'o'i, shehun malanta da ake ce ma professors, sai kaga in suka kai wani level na tsufa sai su bar rubuce-rubuce. To shi kuma sanda ya ritaya kuma sai ya buɗe rubuce-rubuce. In ba ku sani ba, ya taimaka ma jami'an nan da littattafai wa'anda har yanzu ana amfani da su. To wannan abubuwan da ya shi ne aka zo aka ce yau ga su da shi da Ali Monguno da shi Ibn Abdulaziz, basaraken Saudi Arabia, wanda shi ma ya kai wajen shekara 90 ya gina makarantu a duniya. Kuma ina jin ko ABU ma ya ce zai taimaka ma jami'o'in Najeriya kan research, bincike na sashen harkar magunguna. Ina jin ya yi promising kamar dala miliyan 100 ga universitoci da yawa cikin duniya. So ina jin da ABU da ko Ife ne da abin nan suna ciki.
Da yake kun yi maganar cewa sai wanda ya wa ƙasa aiki. Shin wato iya waku waku malaman jami'a ne ke zaunawa su tace, ko kuwa har da gwamnatin tarayya tana zuwa ta zauna a cikin kwamitin da ya dace a ce wannan ya cancanta, ita ma ta amince da a bashi, ko kuwa?
A mu ba ruwan dan gwamnati ma fa, shugaban kasa ma an ce nan za a bashi, muka ce ba a yadda ba, aka kulle makaranta. Saboda haka ba magana gwamnati bace ba, magana ne ta can. Amma ana duba wata sa'a mutanen ma da suka hice kan wata sana'a, kamar Dr. Ladi Kwali an ba ta anan, an ba ta, kamar Dr. Mamman Shata an ba shi. So wata hazaƙar da kai wanda yanzu duk wani mutumin da yake jin Hausa, ko ba gobiri ne ko abin nan ne, ya taɓa yana jin waƙa Shata. To saboda haka ka gani, so duk akwai wa'annan masu abin nan.
To madalla, bari mu shakata da wannan waƙa da aka rera dangane da sha'anin da ya shafi ɗaba'i.
Alƙalami ya zarce takobi, gazance ba da fassara ba. Ba kaifi, girma da tsawo ba, ba sa ranan ake nufi ba. Alƙalami mai hagun da dama, mai haske ga duhu ba. Mai zaƙi alƙalam da ɗaci, ko ba ku san me nake nufi ba.
Dokta, abin da muke so mu sani, bayan kayi ritaya kuma shekaru sun ja, kuma yanzu ne kamar aka yi maka allura na ci gaba da rubuce-rubuce fiye da sauran matasa irin su MON, su Malam Ado. Me yake baka ƙwarin gwiwa, ko me ya sa ka sadaukar da kan rayuwarka a halin yanzu wajen maida ta ga harkar rubuce-rubuce?
To, ilimi dai sai abin da Ubangiji ya kaddara, amma sai mutum kuma ya sa kai. Kuma na ce a cikin addu'a na tun lokacin da nake aiki, na ce ina addu'a Ubangiji in na saukar da aikin gwamnati akwai sauran ƙarfi na wanda zan iya wani abu in taimaki na kaina kuma in taimaki jama'a. Kuma Allah ya karɓi addu'ata. Na yi kusan shekara 30 da wani abu a aikin gwamnati. Na ce lokacin da gwamnati suka ce ka bar aiki, a shirye nake in tafi. Me yasa? Shekara 1998 aka bani darajar Director General. Lokacin da Janar Sani Abacha ya zo, mu wajen 30 da wani abu, ya ce mu ba da takardar murabus. Na kai takarda na wa Malami Sale, shine sakatare na gwamnati a lokacin. Sai ya ce, "A Bukar, ka koma aikin." Ha, in koma aikin? Na ce a cikin 30 da wani abu, mu Aka bari. Tun a lokacin na tara kaya na ce duk lokacin da aka ce ka tafi zan tafi. Bayan can na yi wajen shekara 3, lokacin da General Abubakar Abdulsalam ya kusa barin mulki, shine aka bani wata guda in shirya in miƙa kayan gwamnati dina in tafi in je in huta. A yanda suka gaya mani kenan a cikin littafin. To a lokacin na yi kusan shekaru 11 kan mukamin Director General da Permanent Secretary. A yau in ka yi shekara 8 a ce za ka bari. Dole ni na yi wajen shekara 11. Kuma a lokacin watakila ni ne ma na fi zama fiye da shekara 11 a lokacin. To me zan na rasa a ce ka tafi ka yi shekara 11 a kan mukamin? Ce alhamdulillah na tara kayana. In wannan hanya ya rufe akwai wani wani zai bu. Na bar aikin gwamnati, akwai ɗan ƙarfi na, Ubangiji ya bani ilimi. Akwai abubuwa da na koya a lokacin da nake gwamnati. Abubuwan da na sani a cikin gwamnati muna rubutawa a cikin fayil. Da na bar gwamnati na ce ya kamata abubuwan da na sani in gaya wa duniya da jama'a. Shine na soma rubutu wannan ɓangaren tafiyar da gwamnati. Sai kuma wayanda muka soma harka da wajen rubutu suka ce, ah, kai bayan ka rubuta tarihin kanka, ka rubuta na gwamnati, baka da wani abu kuma daban? Na ce a'a, ai kamar menene? Ya ce ka gaya mana wasu labarai. Na ce to ai na tuna akwai tatsuniyoyi wanda mama na tana mini, kuma banda haka na karanta wasu a littafin Abubakar Imam a lokacin suka koyi karatu, ka ƙara karatu da su menene. Na tuna ɗaya wanda wani ya ce ya gaji da zaman duniya. Aka ce menene? Ya ce baya da abin da zai gada a cikin duniya. A ji a kashe shi. Aka kai shi fili. Da ana so a kashe shi sai wani a cikin masu kallo suka ce to in an kashe wancan mutumin nan a bani bantensa, banten nasa. Sai mutum ya ce a dakata, ina da magana, a kai a mai da ni wajen sarki. Ya ce da aka mai da shi ya ce to ashe a cikin zamana cikin duniya na akwai wanda na fi ana ce bante na wani yana so. To na ce akwai waɗannan tatsuniyoyi da na ji kuma na tuna, na ce mutane da yawa suna da shi. Da na soma na gani Turawa mission da suka zo a shekara 1923 da suka zo ƙasar Biu suka kafa addinin Kirista, sun rubuta da yawa. Da na soma kuma na ga da yawa. Na ce na tafi ƙasashen waje, in na sayi takarda kaza, na sayi takardar Shakespeare da muke maganan shi na Bature marubuci na ƙasar Ingila, duk abin ganin da ke ba tatsuniya ba ne. A yau takardunsu suna nan. To amma na ga mutane mata da tsofaffi masu ba da wannan tatsuniya yawanci yanzu suna mutuwa. Yaran ma me suke kallo sai talabijin da wasu abubuwa. Mu ma ba mu da lokacin baiwa mutane yara tatsuniya. Yaushe za ka bar aiki ka zo ƙarfe 9 yaro ya kwanta? A da duk lokacin da mutum ya komo daga gona ƙarfe 5, ƙarfe 6 da dare ya ci abinci, ba wani abu, babu lantarki, babu talabijin, babu, sai wata kawai. Shine makarantar yara. Mata musamman tsofaffi suke tara yara su ba su waɗannan tatsuniya. A yau babu. In ba a rubuta su ba duk za su ɓace. Shine abin da ya sa bayan na rubuta na wajen ƙauye na, na soma na je na Igbo da Yarbanci da Fulfulde da Tera da Tibi da mutanen Filato da na Kwara da na Nasarawa da na Niger. A yanzu haka muna tattarawa don a adana su. Kuma na ga da na soma mutane sun karɓe su hannu biyu. Mutane suna nema. To in ba a tara ba nan da shekaru da yawa duk za su ɓace. Shine ƙoƙarin da na yi wajen rubutun tatsuniya. Har aka ga mutane kuma suka ga na wani abun amfani suke yabawa. Wannan yabawan kuma ya ƙarfafa mini gwiwa. Tunda dai inda mutane ba su yaba ba, ba sai tsaya ba. Amma har yau mutane suna yaba. Takardun da na kuma na rubuta su yawanci, na ce yawanci ina ba da su kyauta. Amma in mutum ya saya, alhamdulillah. Don wajen bugawa in dai na ce zan saida kuɗin bugawa mutum ma ba zai iya saya ba. Amma tunda Allah ya buɗe mini hanya, ya tarfafa mini abin da zan iya yi, shine nake bugawa, in buga in ba da. Kuma na ga an karɓe su ana godiya. Kuma yana ƙarfafa mini gwiwa. Har ya kai ga yau, na ce Ahmadu Bello University, jami'a ta wanda na bari yau wajen shekaru nawa kenan? 1969, 1969, yau 42. Suka tuna ni, to me kuma ya saura?
To madalla, bari mu shaƙata.
Gaskiya adda daɗi, kowa kama gaskiya bai kunya mutane. Ta tabbata bai kunya mutane.
Aiki na gaskiya, kan batar da kanmu.
Malaman Najeriya, kwairo na taboro, kusan Allah guda ne, Ƙur'ani guda ne, ku babbaɗa da juna, ga ka kana musulmi, wancan kuma Nana musulmi, amma sai ka irke kun taro kuna ta yaƙi, ɓanna ta kuka yi ba.
Ba gyara ne kuka yi ba.
E, ɓanna ta kuka yi ba.
To sai dai ba tun yau ba, Dr. Bukar Usman na ta mafarkin ganin cewa waɗannan littattafai nasa na taskar tatsuniyoyi sun koma a zanen hoton bidiyo da aka fi san da suna katin, domin ƙara armasa aikin nasa da kuma ƙara samun karɓuwa ga jama'a da kuma yara baki ɗaya. To ko me ya haifar da wannan tsaiko? Dr. Bukar Usman sai ya ce.
Ado yana nan ga rediyo RFI, sun mini wannan tambaya fiye da shekara 2, 3 da suka shige. Har yau ba zan iya ba su ansa ba, saboda gwanintan yin irin wannan to mai motsin jiki ko ake faɗi a Hausa. Mun tambaya wane ne suna iya yi wanda kamar Turawa suke yi, ba wani irin wani wasu za su kawo maka wani abu kawai za ka gani na ba sa iya magana wani abu. To na ce wani in wani ya iya ya zo ya ɗauki takarda na ɗaya ya gwada min in ga in zai iya yi. Abin da zai kasa ni mu yi amfani da sai dai in kuɗin ya shiga ƙarfi na. Amma in bai shiga ƙarfi na ba, ga mu nan muna neman duk wanda yake da gwanintan yin hoto mai motsin jiki a cikin Hausa ko wani harshe daban banda Turanci da Faransa. In ma za su yi da Faransa da Turanci ɗin, amma wanda za su fassara da yarenmu a cikin ƙasa ya zo, wanda zai koyar da yara kamar yadda suke duba Tom and Jerry. A yanzu har yanzu ba mu ga ansa ba. Mun tafi Nijar, haka suka tambaye ni. Suka ce akwai wani, amma har yau ba mu ga wanda ya bullo ba. To mu dai mun buɗe fili, duk wanda yake da shi wanda zai iya yi.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa matasa marubuta, irin yadda ya kamata a ce su mai da hankali wajen rubuta abubuwan da za su amfani jama'a ko da bayan rayuwarsu?
E to, banda matasa, na ce ko manya ma waɗanda suka ƙware wajen aikinsu. Abinda ya sa na rubuta, na ce ba inda mutum ya yi shekara wajen 30 yana wani aiki ba zai rubuta wani abu ya gaya wa mutane ga yanda na yi ba. In ka mutu ana ce library ya mutu gaba ɗaya. To akwai mutane da yawa. Amma kuma na matasa in sun sa hankali, ba wai sai mutum ya iya Turanci ko Hausa ba. Amma a yau an ce ni ba Bahaushe ba, amma ina rubutu a cikin harshen Hausa. Kuma banda karatun Hausa da na yi a lokacin firamare, ban ma lokacin da aka je menene wajen jarrabawan WAEC, ban iya in yi Hausa a lokacin. Kuma ba wani malami bayan firamare, ba wani malami da ya zo ya tsaya mai koyar min da Hausa. Babu, sai da wanda nake tade da mutane shine. Amma abin da na rubuta, na san ƙarfi na bai kai wajen wasu wuraren ba, sai da na ba mutum gwanaye na Hausa. Ga su Ado suna nan, ga na cibiyar Hausa a Bayero University, sun duba mani, sun ciccire wasu Hausan Baburbura wanda na sani. Na gaya wa mutane wannan ban ɓoye ba. Na ce abubuwan da na rubuta akwai Hausa Baburbura a ciki, amma sun ɗan bashi garan bawul. To rubutu kamar ɗaukan jinka ne, dole sai mutane sun sa maka hannu. Amma kuma an ce sai mutum ya yi ƙoƙari a tashi in taimake ka. In ka soma rubutu, kar ka ji kunyar yawa ne. Ai tarihin kaina na soma a shekara 1992. Ban gama ba sai wajen shekara 2006. Shekaru nawa? Yau tarihin ƙasar Biu wanda nake so in rubuta, na soma tun shekara 2006, har yau ban gama ba. To in mutum yana so ya rubutu, ya natse cewa ba abin da za ka rubuta kwana guda ba. Shafi guda ka rubuta, ka ɗan daɗe ka kana iya. Kuma kar ka ce wa a ban yi Turanci ba a makaranta. A'a, wasu wanda suka yi ɗaliban likita suna iya. Su Cyprian Ekwensi, su Chinua Achebe ba su yi karatun English ba. Kuma in ka dubi takardan Chinua Achebe, mutum mai koyan Turanci ba zai karance shi ba, don ba a cikin Turanci sosai ya rubuta ba. Turancin Igbo abin da ya rubuta. Amma a yau takardunsa ya bi duniya gaba ɗaya. In dai za ka yi rubutu, ka yi rubutu. Akwai masu gyara, akwai masu gyara. Rashin ka tsaya ka rubuta wani abu shine mutane yake hana su rubutu. Na ce mutane suna ce yaushe kake samun lokaci karatu? Na ce duk abin da kake so ka yi a duniya, in ka sa kai za ka yi, in baka sa kai ba, ba zai yi ba. Yaron mutumin da yake mini aiki yana zuwa makaranta. Duk takardun da na buga, mutum ɗaya yake buga min, kuma yana zuwa makaranta. Ɗalibi ba ni da mutane da yawa.
Amma tunda na yi ritaya ina da lokaci, kuma Allah ya taimaka mini, ya sauƙaƙa mani. Na yi ba da amsar tambaya da kai.
Da kuma wannan muka kawo ƙarshen shirin namu, a madadin ɗaukacin waɗanda suka tofa albarkacin baki a cikin shirin, musamman Dr. Bukar Usman OON, mawallafin littattafan Taskar Tatsuniyoyi, da kuma Dr. Bashir Kurfi, malami masani tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Ni Muhammad Salisu Hamisu, tare da ɗaukacin waɗanda suka taya ni gabatar muku da shirin, ke cewa da ku bisa lamu huta lafiya.